Rahmanir Rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da Alwahada African TV, channel YouTube da take kawo muku abubuwa na ilimtarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa. A wannan shirin muna son mu yi ma jama'a bayani ne akan wani application wanda yake da matuƙar muhimmanci, wanda muke ganin kowa da kowa ma zai amfana da wannan application ɗin. So da yawa za ka ga mutum ya samu kanshi a wani wuri inda maybe babu irin business computer ɗin nan, ko kuma ƙauye ne haka, amma kuma a wurin ana buƙatar ya tura wani takardunsa wanda sai ya yi scanning kuma bai san yadda zai yi ba. Ko a'a, yana ma inda akwai business center na su computer inda ake photocopy da su printing da sauransu, amma baya da kuɗin yin scanning. To wannan ya sa muka yi tunani muka ce bari mu yi ma jama'a bayanin wannan application ɗin, wanda muna da tabbaci idan suka yi amfani da shi cikin sauƙi za su yi wato scanning ɗin duk takardun da suke son su tura ko duk abin da suke son su tura ta Gmail ko ta WhatsApp ko ta Telegram ko ta Instagram. Za su iya yin scanning su tura wannan takardan, kai ka ce irin wancan scanning ɗin da ake amfani da shi a business center. Ba za ma ka iya bambancewa. Kuma za su iya applying ɗin aiki, za su iya applying ɗin makaranta da takardan nan dai da suka yi scanning da wannan application na scanner wanda yake da matuƙar amfani, wanda za mu mana bayani a wannan bidiyo. Ina fata za ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ku ga yadda ake amfani da wannan application ɗin na scanning.
Da farko, kafin mu shiga cikin shirin, muna kira gare ku da idan wannan shine karon farko na zuwa wannan wato channel YouTube namu na Alwahda African TV, ku duba daga nan ƙasan bidiyon ku, za ku ga inda aka rubuta subscribe, wato inda na yi circling kenan. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa, sannan ku danna like, don hakan na ƙarfafa mu. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, sai ku biyo mu cikin bidiyon. Da farko, wanda yake buƙatan wannan application ɗin na scanning zai je Play Store, wato wannan kenan Play Store, gashi na mana circling ɗin shi kamar haka. To bayan ka je Play Store, za ka shiga Play Store ɗin. Idan mun shiga Play Store, daga nan saman za mu rubuta Simple Scanner. Idan mun rubuta Simple Scanner, wato wannan kenan. Application na farko ɗin nan da ya nuna mana, gashi kamar haka ya buɗo mana. To amma kasantuwar ni ina da application ɗin, ya fito man da open. To amma kai da baka da application ɗin, abin da zai nuna ma shine install. To sai ka danna install, sai ka jira shi. Bayan ya gama installing, zai fito ma da nan kenan open. Bayan ya fito ma open, sai ka fita daga waje kenan, za ka nemi application ɗin. Ni a nan ga application ɗin a wajen wayana. To bayan ka gan shi, sai ka shiga cikin application ɗin kamar haka. Gashi na danna, gashi wato na shiga cikin application ɗin. Daga nan farko za mu ga kyamara, daga nan ƙasa ga kyamara. To wannan kyamaran shi za ka shiga. Idan ka shiga, wato zai nuna ma inda zai nuna ma kamar yadda ake ɗaukan hoto. Wato sai ka ɗauko wannan document ɗin, kamar misali wannan ne document ɗina, sai ka ɗauko document ɗin kamar haka. Wato sai ka je kusa da shi, ka tabbatar ka ɗauki rubutun da kyau, sai ka yi haka, wato sai ka ɗauki rubutun wannan document ɗin kamar haka. Idan ka ɗauki rubutun, sai ka saita shi yadda ya circling ɗin nan, sai ka daidaita shi, ka daidaita shi da kyau ko ina ya daidaita. Bayan ka daidaita shi da kyau, ko ina ya yi daidai, ka ɗauki hoton da kyau, ka daidaita ko ina. To daga nan ƙasa za mu ga inda aka rubuta Wato good daga nan ƙasa kenan. Daga nan ƙasa inda na yi circling, za mu ga an rubuta good. To sai mu danna shi kamar haka. Idan mun danna daga nan wajen auto, sai mu mai da shi wato auto color kenan. Zai ba mu kala kamar haka. Mun ga yadda rubutun ya fito very clear ko? Gashi nan rubutun ya fito da kyau. To daga nan sai ka ƙara danna good, ka yi saving kenan. To bayan ka yi saving, ga hoton kamar nan, gashi kamar haka, gashi ya fito. To a nan za ka iya yi ma hoton suna, wato ka rubuta suna, ko kuma kai tsaye kana iya zuwa daga nan ƙasa akwai inda aka ce sharing, wato sai ka aika, wato ka yi sharing kenan, ma'ana ka tura inda kake so. Idan kuma za ka yi uploading ne ma Gmail ɗin ma, za ka yi uploading ne ma'ana zuwa wani wuri, za ka aika zuwa Gmail, ko kuma za ka sanya ga wurin Gmail ɗinka. Bari in yi circling kowa ya gani. Sai in Gmail za ka tura ma, sai ka danna nan. In ko kana son ka yi uploading ne, sai ka danna nan upload. Wato in za ka yi uploading ɗin hoton ga Gmail ɗinka ko wani abu makamancin haka nan, to sai ka danna. In ko a hoton bai ma ba, kana son ka sake wani wuri ne, sai ka zo nan wajen delete, inda na yi circle, inda aka rubuta delete, sai ka yi deleting. To mu yanzu kai tsaye kana iya ba abun nan ɗin hoton suna, wato ka yi ma ka sa ma abun nan ɗin suna. Wato daga nan ƙasa za mu, ko kuma ka danna nan wajen ɗigon nan guda uku, za ga inda aka rubuta, inda ɗigo ukun nan yake, sai ka shiga ka danna shi. Bayan ka danna shi, to kana iya saving wato a gallery ɗinka, gashi save to gallery, shi ma kana iya yin haka nan. Duk dai yadda kake so, ko ka yi sharing ɗin shi, ko ka tura ma Gmail ɗinka, ko ka yi uploading ɗin shi, ko kuma ka yi save to gallery, duk yadda kake so kana iya yi. Wannan dai gashi ya ɗauki hoton very clear. Daga yau in dai ka san sirrin wannan application ɗin, baka da buƙatan wato ka biya kuɗi mai yawa wajen scanning, ko kuma ya kasance in kana wurin da dole an buƙaci ka aika document ɗinka ko credential ɗinka ko takardun makarantar ko wani abu naka, idan kana wurin da babu kwamfuta, to ba sai ka wahala da kanka ba, kana iya amfani da wannan application. To a nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan application ɗin mai matuƙan muhimmanci. Muna fatan kun ji daɗin shirye-shiryenmu, sannan ku yi mana afuwa a kurakuran da muka gabatar, muna neman afuwanku. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da Alwahda African TV. Kar ku manta, in ba ku mana subscribe ba, ku danna mana subscribe. Mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.